السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka, suratul Zariyat. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 24. To amma kafin haka akwai abu guda biyu. Abu na farko, wani bawan Allah ke cewa an faɗa cikin hadisi cewa ana ɗaure aljanu a cikin watan Ramadan. To amma me ke kawo wani lokaci ɗan adam ya rinka yin muggan mafarki marasa daɗi ko wasu wasi da sauransu, tare da cewa kuma aljanu ɗin suna ɗaure kamar yadda hadisi ya faɗa? Farko ina so ka gaskata cewa eh ana ɗaure aljanu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ana ɗaure shaytanu daga cikin aljanu. To amma abinda aka ce maradatul jinni, mafiya tsananin kangarewa daga cikin aljanu su ne ake ɗaurewa, wanda ke nuna waɗanda ba sa cikin marada daga cikin aljanu akwai musulman cikin su ba a ɗaure su. To kuma daga cikin musulman cikin su ɗin akwai jahilai, akwai kuma fasikai. Irin yadda mu a cikin bil adama akwai jahilai kuma akwai fasikai, to su ma haka suke. To kaga ba ka rasa wani wasuwasi wani lokaci irin wannan daga wajen ɓangaren aljanun da ga su musulmi ne to amma jahilai ne, ko ga su musulmi ne amma fasikai ne. Sai dai hadarin wasuwasin da za su sanya maka da hadarin tunani mugu da za su sama ko mugun mafarki bai kai na waɗancan taurarin ba, inda a ce an bar su da rai. Ina jin ka fahimci wannan. Sannan na biyu kuma har yanzu wani lokaci mugun tunani ba wai yana zuwa ba ne daga aljan kaɗai, ita kanta zuciya idan ta zanto tana da duhu da yawa a iya samun irin wannan. Gwargwadon yadda mutum ya yi nesa da zikirin Ubangiji da ambatan Allah, gwargwadon yadda zuciyarsa za ta dinga cika da wasu wasi da tunani masu kyau da marasa kyau, wanda irin waɗannan tunani din suna da tasiri dangane da mafarkin ɗan adam. Da haka dai abin da ya kamata ku kula kenan. Bayan an yi maka gata an ɗaure maka aljan, to kuma kai sai ka yi wa kanka gata ka hana zuciyarka al'amuran da Ubangiji ta'ala ya hana. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, faɗakarwa ce dangane da wani ɗalibi mai suna Muhammad Rabi'u. Muhammad Rabi'u an ce ɗalibi ne a department na Arabic and Islamic Studies a nan University na Maiduguri, kuma shi aka bai wa limancin masallacin Umma Mosque a cikin university din. To abin da ya shafi shi wannan ɗalibi, ya je yana ƙaryar cewa shi ɗalibi na ne, har ma ya zauna a wajena ya yi karatu, har ma yakan ɗauke kwana uku cur yana cikin labirari ɗina baya fita. To amma kuma ɗan shi'a ne, ƙarya yake. Shi yasa na ga dole in faɗi wannan, tunda shugabannin ƙungiyar ɗalibai musulmai sun same ni kan wannan labari ya yi, saboda ya ƙarya shi ɗalibi na ne, ya samu amincewar waɗansu daga cikin masu sauraronsa, yana ribatar su daga aƙidar musulunci zuwa aƙidar shi'anci, aƙidar kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidar kin matan annabi jira da amincin Allah su tabbata gare shi, aƙidar kin Abubakar, kin Umar, kin Usman radiyallahu anhum ajma'in. Mummunar aƙida wadda take ta saba wa alqur'ani, ta saba ma hadisi, ta saba ma ijma'in musulmi. Don haka ina ƙara tabbatar wa ƴan uwa musulmi da wanda suka ji yanzu da wanda za su ji a rediyo ko talabijin ko wanda ƙasar zai kai musu, wannan ɗalibi mai suna Muhammad Rabi wanda yake karatu a Arabic and Islamic Studies Department a University na Maiduguri, ƙarya yake, ba ɗalibi na ba ne ba, ba abin da ya haɗa ni da shi. Saboda haka duk inda za a yi masa wata alfarma ko a bashi wani matsayi saboda ni, to kar a bashi, in dai har dan alaƙarsa da ni za a bashi. Kwata-kwata babu ni babu shi. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu.